Mai sauraro, shirin Barka da Hantsi yake zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wanda kamar yadda kuka ji kafin mu leƙa sashen mana sallah, tuni bakonmu ya shigo zauren, kuma muna fatan yin duba ga gyare-gyare ko kuma sabbin dokoki da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi, musamman waɗanda suka shafi al'umma ta fuskar mulki da zamantakewa kai tsaye, da ma dai sauran batutuwa da suka shafi ayyukan Majalisar Dokoki ta Jihar Kano. Wadda bakon namu, kamar yadda kuka ji, shine Honorable Labaran Abdullah Madari, shugaban masu rinjaye wato majority leader, kuma wakilin Warawa a zauren Majalisar Dokokin Jihar Kano. Honorable Labaran Abdullah Madari, shirin Barka da Hantsi na maka barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, muna iya cewa sai Allah ya alƙawarin Allah ya cika.
Masha Allah.
Gashi dai ka shiga, ka shigo zauren namu na Barka da Hantsi, honorable.
Sai Allah ya sa na shigo.
To, al'amura na aikin majalisa, da yawa daga cikin al'umma akwai waɗanda sun san yadda kuke tafi da shi, amma a ɓangare guda akwai da yawa kuma da suke buƙatar ƙarin haske yadda aikace-aikacen majalisa yake tafiya, musamman ta fuskar nauyi na wakilcinsu da kuke yi, kare muradansu, yin dokoki da suka shafe su, da kuma bibiyar ɓangaren zartarwa wato gwamnati wajen tabbatar da ana alkinta dukiyar al'umma ta hanyar da ta dace. To amma kafin duk waɗannan, zan so mu fara kallon jigo na aikin ɗan majalisa, wato yin dokoki. Waɗanne za a iya buɗe mana su muhimmai waɗanda a wannan zangon mulki ƙarƙashin jagorancin ku a ita wannan majalisa aka iya tabbatar da su cewa sun zama doka, waɗanda kuma watakila za ta shafi rayuwar al'umma kai tsaye?
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, dan waran, kamar yadda aka sani, majalisa abu uku ne ya yake ga haƙi ga ɗan majalisa. Na farko akwai wakilci, na biyu akwai bibiyar inda gwamnati ke kashe kuɗaɗenta, na uku kuma akwai maganar dokoki. To, kamar yadda ka tambaya, a wannan tsarin tafiya da ake yi, majalisa ta yi dokoki da yawa ƙwarai da gaske, wanda wasu zan iya kawo su, wasu kuma ba zan iya kawo su da ka ba. Amma na tabbatar ma cewa ko satin da ya huce akwai dokar da muka mai muhimmanci ta control na pollution, mai zan iya ke na kula da muhalli, environmental pollution.
Doka ce da ta shafi inganta muhalli kenan.
Inganta muhalli.
Da kaucewa gurɓacewar yanayi.
Gurɓacewar muhalli. Akwai doka ita ma da muka yi ta canjin sunan jami'ar jihar Kano da take Wudil, wacce yanzu ta koma ƙarƙashin, ta koma sunan Aliko Dangote, wacce ita ma tana da muhimmanci ƙwarai da gaske saboda yadda mutum ne yake ba da gudunmawa a jihar Kano wajen gabatar da aikace-aikace a wannan jami'a. Akwai doka da muka yi wacce ita ma muke sare ita ma insha Allah ta tsallake karatu na biyu, za ta shiga karatu na uku, doka ta asibitin Nasarawa wanda zai koma titin asibitin na Northwest University.
Jami'ar Yusuf
Maitama Sule, wacce ita ma doka ce tana da muhimmanci wanda zai ba kawo abubuwa na ci gaba. Wannan asibiti shi ma za a daga darajar sai koma Asibitin koyarwa na wannan jami'a.
asibitin koyarwa.
Akwai doka wacce ita ma take gaban majalisa, wacce ita ma ta tsallake dokar mu ta biyu, dokar kula da harkar nakasassu da suke faɗin wannan jiha ta mai albarka, wacce ita ma wannan doka in Allah ya taimake mu ka gama ta, na tabbatarwa za ta kawo ci gaba ga harkar nakasu da suke faɗin wannan jiha ta mai albarka. Sannan akwai doka ta gyaran kantin kwari da muka yi, wacce doka ce ta ma take da muhimmanci, wacce za a akwai matsaloli da suke tasowa da yawa wanda aka sa ya samu kai wannan doka, ita ma tana da muhimmanci a wannan faɗin jiha ta mai albarka. Akwai doka kuma ta Sabon Gari, Sabon Gari Market, ita ma doka ce wacce Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi ta. Akwai kuma doka ta kasafin kuɗi wacce dama ita ce kusan kashi 75 da take kwashe na harkar gudanarwa na ita Majalisar Dokokin Jihar Kano, wacce ita ma an yi ta wa cikin wannan shekarar ta gabata. Akwai doka da ta Child Act, wacce ita ma ta tsallake karatu na biyu, wacce insha Allah Ƙananan yara, Wacce ta ma insha Allah muna sa rai kafin ƙarshen wannan shekara ita ma za ta tsallake karatu na uku na wannan dokoki.
Dokar kare haƙƙin ƙananan yara.
Akwai dokoki da yawa waɗanda sun shafi harkokin al'umma wanda muka yi su. Ina jin dokokin nan sun kai kusan guda a cikin wannan shekara kusan guda 19 muka gabatar da su, wanda ba zan iya kawo yanzu haka tunda ba rubuta suke a gabana ba, dan waron.
To mu kalli waɗanda suka fi muhimmanci cikin su, musamman dokar da ta shafi kasuwar Kantin Kwari da kace. Kano ana mata kirari da cibiyar kasuwanci. Tsawon lokaci kuma akwai masu kokawa daman cewar babu wasu dokoki da aka yi da za su tallafa harkar kasuwanci a jihar Kano. Ita wannan doka ta Kantin Kwari, me da me da me ta kunsa, kuma menene abubuwan da za a iya sabuntawa da zai zama ya inganta harkar kasuwancin?
To, ita wannan doka ta Kantin Kwari gaskiya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Doka ce wacce ta farko za a samu majalisar gudanarwa ta ita wannan kasuwa, wanda bayan shi MD za a yi musu board wanda za su ringa kula da ita wannan kasuwa. Sannan akwai tsare-tsare na da yake cikin wannan doka wanda ya shafi yadda za a kula da ita kasuwar kanta ma, da yadda mutane za su ringa gudanar da harkar kasuwancinsu a wannan kasuwa, kuma za a hana irin masu manufacturer da suke da manyan gurare, irin inda ake cewa 'yan China suna shigowa kasuwa su zo su sun yi abu, kuma maimakon su kawo a siyar, sai zo su kuma su za su kafa shagunan su ma domin Su gudanar da kansu.
su gudanar da kansu.
To, da kuma yadda ita kanta harkar kwashe shara na kasuwar, da kuma yadda na security kasuwar, da kuma yadda ita kanta su 'yan kasuwa za su samu yadda za su dinga gudanar da walwala, ba kamar yanzu an ka duba an ɗauki lokaci ba an kasa yin ma zaɓe a kasuwa saboda rashin cikakkiyar dokar da za ta kula da tsarin kasuwanci. Da haka ina tabbatar maka a al'ummar jihar Kano cewa idan aka Allah ya sa wannan doka ta fara aiki, za a samu ci gaba na kasuwanci a kasuwar Kantin Kwari fiye da inda yake a baya, insha Allah.
To amma wannan za a iya cewa da sauran tafiya kenan gaban ku. Kirari ake wa jihar Kano da cibiyar kasuwanci. Maimakon a ce dokar an yi ta jigonta shine kallon al'amuran kasuwanci da yake dukkanin kasuwannin jihar Kano, sai a taƙaita iya kasuwar Kantin Kwari. Anya ba za a ce da sauran rina a ba?
Ai ka san ita kowace kasuwa akwai yadda tsarin kasuwar ta yake. Yanzu misali a ce kaga ina ce an yi na Sabon Gari, Singa da Galadima Market. Kaga ita ma wannan wata doka ce ta musamman wai ta shafi wannan ɓangaren kasuwa. Akwai kuma ita ta Kantin Kwari, akwai ta gurare da yawa da ake kowane ɓangare ya shafi tsarinsa.
Dukkanin su ba za a iya dunkule su su zama ƙarƙashin jigon doka guda ɗaya da ta shafi al'amuran kasuwanci?
Ba za a iya dunkule doka guda ɗaya ba, saboda in ka ɗauki kowace yanzu kasuwar Kantin Kwari akwai tsarin yadda suke kasuwancin su daban. In ka dubi inda Sabon Gari take akwai inda suke kasuwancin su daban. In ka dubi yan mai akwai inda suke tsarin kasuwancin su daban. Ba za ka zo ka haɗe doka ka ce za ka yi doka ta al'umma
ka haɗe. Amma nake da manufar dokar shine ta shafi ɓangaren ingancin kayayyakin da ake sayarwa al'umma, kare haƙƙin mai saye da mai sayarwa da sauran batutuwa da suke da alaƙa.
Haka ta gada, amma to ya kamata aika kasance a ita doka da inda take kowane gida da irin tsarin da yake tafiye da tsarin gidansa na inda ke gudanar da kasuwancin shi. Saboda kowanne tsarinsa akwai yadda tsarin kasuwarsa yake. To ba ka zo ka ce lokaci guda a matsayinka na wakilan al'umma ka zo ka ce ka haɗa dokar jihar Kano gaba ɗaya da take da kusan mutum miliyan 20 da wani abu, ka ce za ka yi musu doka a cure guri guda bayan kasuwannin nan daban-daban daban-daban suke, kuma gudanar da tsarin su daban-daban suke. Wannan ne zai ba da dama in aka zo aka haɗe. Shi yasa ake ta aiko a tsarin kasuwannin duniya da inda ka zaga aka tara kowane tsarin kasuwar su haka suke gudanarwa daban-daban, da haka ake haɗewa ake yi sa daga ƙarshe ake cewa kuma akwai shi kwamishina na kula da harkar kasuwanci da ke faɗin wannan jiha tamu mai albarka. To kuma shi su kuma sun za su dinga tsarin kula da tsarin yadda ake tafiya da harkokin kasuwancin da tsarin kowace doka ta wani kasuwa.
To wanne canji za a iya samu a nan gaba idan misali aka ɗabbaka su wannan dokoki aka fara amfani da su, musamman a fagen kasuwanci?
To tsakanin Allah da aka Allah ya taimake mu dokokin nan suka fara aiki kai tsaye, za a samu canjin kasuwanci a jihar Kano, kuma za ka ga abubuwa sun inganta fiye da inda suke a yanzu a baya.
To mu kalli batu na kasafin kuɗi. Shine jigo na gudanar da kowane irin al'amari cikin sha'anin mulki, kuma a ɓangaren ku na 'yan majalisa haƙƙi Na kallon kasafin kuɗin nan da sabunta shi daidai da bukatun al'ummar da kuke wakilta, kana da bibiyar ɓangaren zartarwa wajen aiwatar da kasafin, duk nauyi ne da ya rataye a wuyanku. Ana ganin cewar lokacin da gwamnati za ta zo ta gabatar da kasafin kuɗi, kuna kawai amincewa da shi ne ba tare da kuna taza da tsifa da tabbatar da cewar ilalle muradan al'umma ne ya kunsa ba 100%, wadda har a irin waɗannan gaɓoɓin ma ake kiran ku da wani suna cewar 'yan amshin shata, ma'ana an saka ku a aljihu, kawai abin da gwamnati take so shi kuke amincewa da shi. Yaya tsarin yadda kuke tunkara kasafin kuɗi yake ne tsakanin ku da gwamnati?
To alhamdulillah, a jihar Kano wannan abu, duk abin da za a iya kiran mutum za a iya kiransa, amma na farko ka ringa sanin kana aikin ka ne tsakaninka da Allah a matsayinka na wakilci na mu wakilai da Allah ya sa aka zaɓe mu. Kuma shi tsarin kasafin kuɗi tsari ne wanda a jihar Kano a kusan shekara 12 da ta wuce baya, na san jihar Kano mun yi fice wajen gabatar da kasafin kuɗi ingantacce, wanda bayan dukkan gwamnati ta gabatar da kasafin kuɗinta, har muna kiran abin da ake kiransa ra'ayin jama'a, wanda muke kira kowa ya zo ya ba da shawarwarinsa kuma a gabatar a wannan zaure namu na majalisa, wanda muke ɗaukar lokaci ƙwarai da gaske. Kuma dukkan yawancin abubuwan da aka gabatar, ina tabbatarwa ya sama muka fito aka fito da tsarin cewa an gama kasafin kuɗi a wannan jiha ta mai albarka, ya zama doka, gwamnati ya sa masa hannu, ana buga shi ma ana ba da dama kowa ya je ya saya don ya ga yadda ma kasafin kuɗin jihar Kano yake gudana. Kuma za ka ga duk abin da mutane suka ba da shawara, ina tabbatar maka cewa kashi 85% na shawarar da mutane suka bayarwa, majalisar dokokin jihar Kano tana ƙoƙarin saka su a cikin wannan kundin kasafin kuɗi na jihar Kano da ke sa. To da aka ga ku abin da al'umma suka ba da shawara, kuma aka zo aka tsara aka saka shi a ciki. To in wani ya kira ka da ɗan amsin shata, wannan ba za ka hana ba. Lokacin wata da shi kuma aka ce zai ba da nasa shawarar da gudunmuwar da ya kamata zai ba da a gudanar da wannan kasafin kuɗi, wata yana can yana wani abun nasa ma bai zo ya ba da wannan shawarwari ba, kuma in ya bai shigo ya ba da shawara ba, kuma mun sanar a gidajen rediyon nan da suke faɗin wannan jiha ta mai albarka, kuma mun ce a zo rana kaza a zauna, kuma dukkan mu shugabannin majalisar nan da yan kwamitin kasafin kuɗin nan ana zama a ji ra'ayin kowa ya gabatar da abubuwansa a majalisa. To kaga in shi bai zo ya kawo nasa shawara ba, ba abin da ba zai iya kiran mu ba, ba abin da kuma ba zai iya kiran ba. Amma yana tabbatar maka cewa majalisar dokokin jihar Kano mun yi fice a jihar Kano, wanda ko majalisar tarayya a wajen mu ta koyi cewa a zo a ringa yin public hearing akan harkar kasafin kuɗi, wanda kuma alhamdulillah wannan abu kuma muna nan muna yin sa, kuma ba za mu fasa yin sa ba, kuma za mu ci gaba da sauraron ra'ayin al'umma don tabbatar da cewa kasafin kuɗin nan ya zama ingantacce. Kuma Allah yadda haka muke gabatar da shi, kuma muna ƙoƙari mu ga mun tabbatar da shi a tsari. Kuma kwamitocin mu guda 36 da muke zuwa majalisar dokoki suna ƙoƙarin su bibiya su dinga kawo gidaje majalisa report akan kowane abin da yake gudana a cikin harkar kasafin kuɗi da muka ba da shi a wannan.
Mafi akasarin lokuta idan aka ce an gabatar da kasafin, wannan batu da kai na bibiya, kuna yin aikin ku kuma ku gano cewar lallai ta fuskar aiwatarwa din ana samun rauni, ko gwamnati ta ce ba kuɗi a wasu ɓangarorin ko wasu dalilai masu kama da haka, amma ɓangaren abin da ya shafi al'amura na yau da kullum ba a cewa babu kuɗi. Ba a taɓa jin kun kalubalanci gwamnati cewar mai isa ayyukan ko gudanar da mulki da sauransu ba a rasa kuɗi ba, sai ɓangaren ayyukan da za a yi wa jama'a gashi a takarda kun yi gyare-gyare kun amince, amma sai a ce can babu kuɗi.
To ai dan uwan ya kamata mutane su fahimci cewa shi kasafi kusan hawa uku ne. Na farko akwai harkar albashi, na farko akwai gudanarwa, sannan kuma akwai capital project wanda muke ce masa manyan ayyuka da ake a wannan jiha ta mai albarka. Yanzu ka ɗauki kasafin kuɗin mu na bara da aka yi, kusan kashi 57 na wannan kasafin kuɗi ya tafi ne a manyan ayyuka. Sannan ka ɗauki kashi 21 shine tafi ayyukan yau da kullum. In ka ɗauki kuma kusan kashi 20 da wani abu ya tafi akan harkar albashi. To albashi wannan no go area ne a jihar Kano.
Dole sai an biya albashi.
Dole sai an biya albashi. No go area ne kuma wanda wannan muke muna gode wa tsarin da gwamnati ke tafiya da shi, cewa a tarihin jihar Kano ba za ka taɓa ji an ce ga wani wata ya zo ba a biya albashi ba. Duk rashin kuɗi da ake fama da shi, ana ƙoƙari a ga an biya albashi.
Ba a taɓa ji kun yi taza da tsifa cewar kuɗaɗen da ake kashewa wajen gudanar da mulki yayi yawa ba, honorable?
Kuma ana kuka cewa
Yanzu misali an yi magana albashi, an yi magana kasafin kuɗin kashi 100. In ka ɗauke da albashi da manyan ayyuka sun kwashe kusan kashi 80 da kusan 9 na abin da ya kamata za ta da shi. Ayyukan yau da kullum na gwamnati baya wuce kashi 21. Ai ina ganin wannan tsari ne wanda Majalisar Dokokin Jihar Kano ta fito da shi, wanda yake tabbatar maka da cewa in da aka zo ka ɗauki manyan ayyuka da ake a wannan jiha tamu da kuma yadda ake biyan albashi a kan kari a wannan jiha tamu mai albarka, ai abu ne wanda ya kamata a ce Majalisar Dokoki tana ƙoƙari wajen kula da tsarin inda kasafin kuɗi yake tafiya, ba maganar
A karan kanku ku kun gamsu da yadda kuke tafi da aikin?
Ina tabbatar maka mun gamsu da tsarin yadda ake tafiya da harkar kasafin kuɗi a wannan jiha ta mai albarka, wanda ina tabbatar maka cewa idan abin da kaga ana an saka yanzu, kan misali a bara da aka yi bajetin, an samu nasarar yin kusan kashi 79 na kasafin kuɗin da aka gabatar da shi na shekara ta 2021. Kuma wannan shekarar ma yana tabbatar maka insha Allah muna sa rai za a gabatar da kusan kashi 81 ko 80 a cikin wannan shekara insha Allah. To ga uku abu ne abin da ya kamata mu tabbatar da cewa al'ummar jihar Kano cewa muna bi ko muna ganin abin da yake faruwa a harkar Kano.
To mu kalli muhimman bukatu da suka shafi al'umma ko kuma suka fi damun jama'a kai tsaye. Ilimi, lafiya da sauran al'amuran rayuwa, musamman yadda a damunar bana aka samu matsaloli na ambaliyar ruwa da lalacewar tituna a ƙwaryar birni ɗin nan da sauransu. Su ma kuma yankunan karkarar duk suna fama da ire-iren waɗannan matsaloli. A kasafin shekarar da muke shirin ban kwana da ita, kaso nawa aka ɓare wa ɓangaren lafiya da ilimi da kuma su kansu waɗancan ɓangaren ayyuka da aka iya samu?
Yanzu a wannan kasafin kuɗi da muke ciki, mu ne a Najeriya mu ne wanda muka ware kashi 17 harkar lafiya, wanda a Abuja Declaration ma da aka kashi 15 aka ce a ware na harkar lafiya a tsarin da aka fitar da shi. Amma a budget ɗinmu da muka yi na wannan shekara ta shekara 2022, duk wanda ya duba zai ga cewa kashi 17.8 muka ware a harkar lafiya a faɗin wannan jiha ta mai albarka. In kaga tsarin da ita gwamnati ma da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar shine a samu kashi 15. Amma cikin hukuncin Ubangiji mu a jihar Kano ma daga cikin wanda muka fice kashi 17.8 muka warewa harkar lafiya a faɗin wannan jiha ta mai albarka. Sannan harkar ilimi za ga cewa an ware masa kusan kashi shi ma kusan 16.9 ne nake jin, ba zan iya kawo.
Shi ma dai sama da kaso 15 ɗin.
Shi ma kaso 15 ɗin aka ware masa.
Ya kai mizani na ma'aunin abin da ake buƙata shi
ma kai mizanin abin da aka bayar a tsari na yadda za a fitar da shi akan harkar ilimi. Kuma yanzu misali kamar lalacewar hanya, ai kaga zuwa yi tana damuna ce ta bana ta zo da abin da ta zo da shi, kuma cikin gaggawa a cikin abubuwan da ake warewa na yau da kullum, mai girma gwamnan jihar Kano ya bada umarnin cewa a ware naira biliyan 1 da miliyan 200 domin a je a fara gyaran manyan titunan da suke faɗin wannan jihar Kano, wanda cikin hukuncin Ubangiji alhamdulillah yanzu ka zagaye Kano za ga kusan kashi 70 na manyan titunan nan ana nan ta ƙoƙarin gyara su, kuma kafin nan a ga kuma za su sake dora na gyara wannan manyan tituna.
Amma ɓangaren lafiya da ilimin nan suke fama da tsitsi da koke-koke, kuna jin koken al'ummar ku, kuna shiga cikin su, kuna ganin halin da suke ciki ta fuskar lafiya ɗin nan, asibitoci ba kwa jin halin da ake ciki duk da an ware wancan kuɗi kuma a wani rabu?
To, ka san na farko ya kamata na farko mu ringa sanin cewa in dambu ya yawa sai a abubuwan sai a hankali. Na amma na tabbatar maka cewa abinda duk ɗaya ɗan ƙoƙarin da aka ware na tafi da harkokin nan, shi yasa muke sake duba, muke so mu sake duba a wannan kasafin kuɗi da za a yi na shekara ta 2023, mu ga irin wannan koke-koke da duk gwamnatukan mu suka kawo mana, za mu sake duba mu ga cewa me ya kamata kuma a sake duba akan harkar kasafin kuɗin nan, me kuma ina ne aka samu gazawa, ina ne kuma ya kamata kuɗi yayi kaɗan a sake ƙara masa kuɗi, domin mu ga cewa abin ya tafi da daidai da inda ya kamata a ci bukatun
Kafin na shekara mai kamawa din, a cikin ita wannan shekarar kun bi diddigi kun tabbatar shi kuɗin da ka ambaci cewar an ware an yi amfani da shi an aiwatar a ɓangaren lafiyar?
To, ana a gwargwado last kwamitin mu da ya kawo report ya faɗi cewa kusan abin da aka ware wa harkar lafiya lokacin da ya kawo report, ina jin a wajen Julai zan iya cewa, yana bayyana cewa an samu kusan kashi 50 da kusan 5 na lokacin da aka ware kuɗin da aka ware a wannan kasafin kuɗi na shekara ta 2022, cewa wannan kuɗi an riga an fitar da su. Ana nan wasu na manyan ayyuka ne, wasu kuma ne abubuwan da aka ware na yau da kullum ne da ake kula da su a asibitittuka.
Yanzu ko alhamdulillah ina cikin kwamitin lafiya, akwai da ma muka zagaya wani a asibitin muka ga kayan da ake cewa an saya na wasu abubuwan, muka tarar kafin watan da aka ware aka ce na kaza za a saya, da aka ba da wannan kuɗin kuma kwana kusan kwana 16 suka yi kayan suka ƙare. To kaga abu ne wanda dole sai an kawo kasafin kuɗi kuma sannan a sake duba a cewa to wannan abin da aka ware na kaza yayi kaɗan, ya kamata a ƙara masa kuɗi, shine zai daidai da abin da yake demand ɗin da mutane suke buƙata da sa a halin yanzu. Wannan shine.
Amma kuna da iko na yin gyare-gyare a cikin kasafin kuɗi, a tabbatar da cewa tun kafin ma a ce gwamna ya sa hannu ya zama doka, za ku iya gyaggyarawa cewar to buƙata ɓangare kaza ta fi buƙatar kuɗi da yawa, mu ciro mu sa a ɓangare kaza. Duk ba ku yi irin wannan ba ne tsinkaye halin jama'a su shiga?
Ai maganar da nake gaya maka, ai an yi shi. Kamar ka ɗauka bambancin da aka samu a shekara ta 2021 da abin da aka samu na shekara ta 2022, an samu ƙari a harkar lafiya. An ƙara mata kuɗi, amma cikin hukuncin Ubangiji komai sake zuwa yake. Wata annobar zuwa take wacce baka san da ita ba. Kuma bayan da abin da baka kwana da shi ba, in ya zo ka ce kuma a lokaci guda zaka zo kai maganin sa, dole sai wani abin sai kai haƙuri da yanda ya zo an ɗauki na wani gurin an zo an yi. Yanzu ina tabbatar maka saboda harkar da ya shafi harkar lafiya, mai girma gwamna mai ana ta ƙoƙarin za ka supplementary budget wanda muke ƙoƙarin mu duba mu ga yadda za a warware wasu matsaloli da muka na gaggawa wanda suka taso na harkar irin wannan cizon sauro da yake da damun al'ummar jihar Kano a yanzu, wanda ya shafi al'ummar ba binne ba karkara. Wanda
Ka ce cikin sabbin dokokin ma da kuka yi, asibitin Murtala za a yi masa, asibitin Murtala kace ko?
Asibitin Nasara.
Nasarawa, za a ɗaga darajar sa ya zama asibitin koyarwa na Jami'ar Yusuf Maitama Sule.
Insha Allah.
Shi tsarin da aka zo da shi, kuɗaɗe na musamman za a ware don inganta shi da ɗaga likafar sa, ko a'a shi ma dai kawai kulawarsa zai ci gaba da tafiya ne ƙarƙashin kuɗaɗen da ake ware mishi a cikin kasafi?
Shi ya danganta da abubuwa guda biyu. Na farko, akwai kuɗi da gwamnatin jihar Kano za ta ƙara na kula da wannan abun. Akwai kuma tallafi da ake samu daga donor agency da suke bayarwa na harkar lafiya, wanda suka ba da sharuɗan su cewa dole sai asibitin nan an mai da shi na ya zama shi na teaching hospital na Northwest na University. Dole in aka samu sannan za su ba da gudunmuwar da suke bayarwa. Sannan ita kuma gwamnatin jihar Kano ita ma ga nata abin da za ta yi, wanda shi a wannan tsarin shine zai shiga a shekara ta 2023, wanda muke fatan cewa in Allah ya taimaka wannan tsarin zai inganta kuma za a sake samun ci gaba na harkar lafiya a wannan faɗin jihar Kano mai albarka.
To azuzuwa na ɗalibai a makarantu da ake ta kokawa cewar wasu suna ta zama a ƙasa ma babu abin zama, yi tsarin yanayin koyo da koyarwa shi ma ga matsaloli da yawa duk da ake fuskanta. Na san kuna jin koken al'umma tun da kuna shiga dai musamman yankunan karkarar nan.
Kwarai da gaske. To ai ka san abu ne wanda ake cewa dambu ya yawa dole a sumawa attajiranmu na wannan jiha tamu da al'umma ya sun kawo gudunmawa a harkar ilimin nan. Dole shine za a iya samu abubuwan da ya tafi, saboda demand din ya yawa kuma harkar kuɗin da gwamnati take samu ba zai iya wadatar da abin da yake gudana ba. Yanzu misali, ba wai ina ba da misali da kaina ba, yanzu ka ɗauka yanzu kamar awara, ni a fasalin ni ma na ɗauki malamai guda 105 wanda ni zan ringa biyan sa aljihuna, wanda za su ci gaba da koyarwa a wannan ɓangare na da ya shafi na karamar hukumar wara.
Ba jadawalin biyan kuɗin gwamnati ma za su shiga ba, kai da kanka za ka ringa biyan.
Ba jadawalin ni fasal ne na ɗauke su mutum 105, wanda yanzu ma na mai da su 110, saboda akwai wata makarantar Qur'ani School wanda aka yi tun lokacin Jonathan, President Jonathan, aka mana ita a wara nan Jala. Ita ma na ga akwai ƙarancin malamai, na ƙara malamai ƙwaya biyar, na ce wanda zai sanar koyar da wani abu da haka.
Kai kanka ka gamsu gwamnatin ta gaza kenan wajen kasa wadatar da.
Kaga wannan ba gaza ba ne, ba abu ne na gaza ba. Ai ko a duk ƙasashen duniya ma ka je ka duba za ga cewa akwai masu kuɗi da suke tallafa harkar ilimi, akwai yan gari.
Kai ma dai ka shiga ne ka tallafa harkar ilimin.
Na shiga neman tallafa ilimi ne. In ga ce gwamnati za ta iya maka gaba ɗaya, duk duniya ba inda gwamnati take ɗaukan nauyin ilimi ita kaɗai ta ce ita kaɗai za ta yi. A duk tsarin duniya an ka zagaya za ga cewa da akwai donor agency, akwai masu kuɗi, akwai yan gari ma, akwai an ka tafi ma ƙasa nan ɓangaren mu na kudancin ƙasa, za ga community su suke ɗaukan wasu nauyin makarantun ma da malaman.
Amma duk da haka kun san da haka kuka yi amincewa gwamnatin ta ce ilimi kyauta dole har da ciwo bashin magudan kuɗaɗe nan tallafar shi wannan tsari.
Wannan da gaske, saboda ai wannan shi zai sake taimaka mu a matsalar mutanen mu ma wani sa'in in ba da wannan tsarin da aka fito da shi na cewa zuwa ilimi kyauta dole. Yanzu wani akan ne in aka ce makaranta sai an biya kuɗi ₦200 ma, akan ₦200 sai ɗalibi ya kasa zuwa wannan makarantar.
To ina wancan kuɗin da aka ce an aro don tallafar ilimi kyauta dole Ba ku bi diddigi cewar an yi amfani da shi ta hanyar da ta dace ba?
Ina tabbatar maka naira biliyan 15 aka karɓo bashi wanda majalisar dokokin jihar Kano ta ba da dama a je a yi wannan abu. Kuma ina tabbatar za ka bi jadawalin yadda aka gyare-gyaren makarantu da gine-ginen wasu makarantun da sayan littattafai da sayan kujeru da. Amma ina tabbatar maka cewa ai matsalar da take faruwa harkar ilimi, ba wanda ya zo bugi ƙirji ya ce ma shi kadai gwamnati ita kadai za ta ɗauki nauyin wannan tsarin ta ce za ta kai shi gagaci. Dole yasa ko a ina ne za ka ana ba zai isa ba.
Duk da haka dai kuɗin ba zai taɓa isa ba kenan.
A yadda abin da ake samu da yadda kuma tsarin al'umma suka yi zama yanzu bana yanzu ka je ka da shekara 15, 20 da ta wuce baya, in ka je aji zaka tarar aji baya wuce mutum 40, 30 shine aji. Amma yanzu zaka yi ka tarar da aji wani da mutum 100 da wani abu. Kaga abu ne wanda ya ninka fiye da inda ake gudanar da shi.
To amma ana yin manyan-manyan ayyuka, gadoji da sauransu, ba ku da iko da karkata akalar ire-iren waɗannan manyan kuɗaɗe a shigo da su cikin wannan ɓangare da ya fi damun al'umma?
Kowanne da tsarinsa. Yanzu misali bari baka, yanzu kaman wanda yake bin hanyar da ke tafiya Farawa Mariri, hanyar Maiduguri Road, wannan gadar da aka je aka ta Muhammadu Buhari da canjin da aka je aka yi, wacce wannan abin da aka yi ya dace, saboda hanya ce wacce in ka zo wani sa'in kai awa 3, awa 4 kana gosulo a tsaye a guri guda. Ni hanya ta ce, duk wanda ba hanyarsa bace ba zai san amfanin wannan hanyar da aka yi ba. Akwai ranar da na tashi daga aiki tun ƙarfe 4 da azumi, ban je gidana ba sai wajen ƙarfe 9 na dare, saboda gosulo da yake faruwa, saboda matsalar gosulo take hada a wannan gurin.
Saboda matsalar hanya.
Amma yanzu ka je cikin minti 2, 3 ka huce, wannan gosulo ya ragu. Kowane tsari da gwamnati ke fitowa da shi akwai irin tsarin ta, akwai kuma irin cancantar da ya kamata yi. Kuma ba a barin wani abun a ce saboda wannan matsala abu kaza an bar kaza. Kowanne a da a lallaba da shi a inda yake dan a warware wata matsalar a hankali, wata kuma gobe. Yanzu ka kaman magana da ake ta gada da ake yi yanzu, gobe ka wani gwamna bai zo ce ma zai gada a nan a round about din NNPC ba. Wannan an wuce wannan labarin, an wuce.
Tunda kun riga an wuce shi.
Amma harkar ilimi harka ce ta yau da kullum, wacce yau za a yi ta gobe. Harkar lafiya yau ce ta yau da kullum wacce ake tafiya da ita. Amma akwai abu na matsalar wanda ya shafi irin wannan gada da ake yi da wasu tituna da ake, abu ne da ya shafi al'umma wanda kuma ya zama dole ne a samu a zo a warware irin wannan matsalar. Ba za a ce kuma saboda akwai matsala ta can ba za a zo a yi wannan matsalolin ba.
To ma sauraro, idan kuna da tambaya ga bakon namu, kuna iya rubutu saƙon SMS ta lambar waya 09024414961, 09024414961. Kuna ma iya wallafa ra'ayoyinku a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke Facebook. So mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wanda kamar yadda kuka ji, a yau shirin ya karɓi bakuncin shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano, kana wakilin karamar hukumar Warawa a zauren majalisar, wato Honorable Labaran Abdullah Madari. Kuma muna yin duba ne ga ayyuka da suka shafi wakilcin da suke yi wa jama'a da aikace-aikace na majalisar dokoki da kuma rawar da suke takawa wajen bibiyar ɓangaren zartarwa domin tabbatar da ana gudanar da mulkin jama'a cikin adalci da daidaito. Honorable, kafin tafiyar mu hutar rabin lokaci, mun tattauna batutuwa da yawa da suka shafi aikace-aikacen da kuke da dokoki da suka shafi al'umma, wadda daga cikin dokokin, kafin mu je sakonnin masu sauraro don akwai tambayoyi da yawa, akwai batu da kai na dokar da za ta kare 'yancin ƙananan yara. Ana samun matsaloli a kwanakin nan na yawaitar keta haddin ƙananan yara da ba su ji ba ba su gani ba, wadda yadda al'amarin ya kai ga lalacewa ya damu al'umma matuƙa. Ba mamaki kuma damuwar da kuma kuke da ita ne akan irin wannan dalili yasa kuka bijiro da wannan doka. Waɗanne tanade-tanade ne a cikinta, kuma ya hukunce-hukunce suke ga waɗanda ake iya samu da irin waɗannan laifuka, don watakila ya zama sila na tauna tsakuwa ko don aya ta ji tsoro, masu aikata ire-iren waɗannan laifuka su fara shan jinin jikinsu?
To, kamar yadda ka sani, ita doka akwai abubuwan da mu a nan ɓangaren mu na harkar jihar Kano sai ka yi la'akari da abu ƙwaya biyu. Na farko sai ka yi la'akari da harkar addini, kuma sai ka yi la'akari da harkar al'adunmu. Abin da ya shafi harkar addini, alhamdulillahi mun yi ya kawo ƙoƙari wanda har mun je mun yi zama da ulama sun da ke wannan faɗin jihar tamu da albarka, wanda mun je mun zauna a Kaduna, wanda akwai abubuwan da har yanzu ma ba su gama Karkarewa ba a tsarin harkar da shafi harkar addini. Akwai kuma abin da ya shafi harkar mu ta al'adunmu na ɓangaren mu nan ɓangaren Kano, wanda shi ma sai ka yi la'akari da shi. To amma abin da ya shafi harkar keta, kamar harkar fyaɗe, harkar cin zarafin yara, duk wannan doka ta yi tanadi masu tsanani akan irin wannan tsari. Akwai ɗaurin rai da rai ga wanda da aka kama ya yi fyaɗe. Akwai irin masu ɗauko yara ma don me ake ce musu irin aikatau. Akwai wacce dokar ta fara daga shekara 15 abin da ya sama, wanda ya danganta daga shi hukuncin da alkali zai yi, ko kuma wani ma zai iya haɗa masa da tara bayan wannan hukunci. Akwai tsare-tsare da yawa da suke cikin wannan doka wacce in Allah ya taimake mu aka gama wannan doka cikin wannan shekara, wacce za ta kare martaba da daraja na ƙananan yara da suke faɗin wannan jiha ta mai albarka, wanda kuma za su yi daidai da harka ta shafi addininmu da al'adanmu da suke faɗin wannan jiha ta mai albarka. Don haka wannan doka ina tabbatar al'ummar jihar Kano cewa mai an yi duk tane-tanen da ya kamata za a yi mata da ya shafi addini da al'adarmu, wanda kuma Allah ya yarda wannan doka za ta zama doka a wannan faɗin jihar tamu nan da ba da ba zan iya shan alwahi cewa daga nan zuwa ƙarshen watan 11 ɗin nan, insha Allah wannan doka za ta zama ta tabbata a faɗin wannan jiha ta mai albarka.
To Allah ya tabbatar. Bari mu ji sakonnin SMS da masu sauraro suka turo tambayoyi, wataƙila ko akwai waɗanda za ka iya ƙarin haske a kai. Nura, ya sakonnin suke zuwa yanzu?
Na'am, to akwai wani dogon sako.
To.
Ya ce ina babban bako barka da zuwa tare da girmamawa. Ni tsokaci na shine yan majalisu su sani cewa su wakilai ne na jama'a, kuma wakilcin jama'a bai nuna cewar su jama'ar ba su san abin da yake tafiya ba a harkokin mulki ko sha'anin zamantakewa. A ƙasashen duniya duk inda ka je zaka ga cewa dokokin da suka shafi kasuwanci ko kasuwa ba wai ana yin su ne a ɗaiɗaiku ba, gaba ɗaya ake, kuma muhimmai su ne ake inganta su. A kayan da za a siya tare da kare haƙƙin mai sayarwa. Idan ana yin doka akan kowace kasuwa, don haka a Kano kasuwanni nawa muke da su? In haka kowace kasuwa sai an mata doka. Dangane da maganar sauraron ra'ayin jama'a akan dokoki, majalisa tana yin wannan sauraro ne akan wasu dokoki kalilan wanda ba su da muhimmanci kamar dokokin rancen kuɗi, amma ba sa kiran kowa, sai a ce wai ai wannan ba sai an kira mutane ba saboda muhimmancinsa. Su sani cewa duk wanda suke wakilta akwai masu ilimi a cikinsu, don haka a kula da cewa mutane fa sun san abin da duk yake faruwa. Wakilci abu ne da Allah subhanahu wata'ala zai tambayi 'yan majalisar Kano inda ake amfani da son zuciya wajen karɓo musu bashi da aiwatar da wasu dokoki na son zuciya. A huta lafiya. Muhammad Sayyid Abdullahi shine turo.
To, ni na ji daɗi da ya ce shi mai ilimi ne kuma a harkar doka, kuma wanda yake cewa wai wasu dokoki muke yi wa abu. Yanzu ka dubi kaga tsabar son zuciya karara wanda ya fito yake cewa wai a harkar cin bashi muke cewa muna neman ra'ayin al'umma. Yanzu duk dokoki
Cewa yi ɓangaren ciwo basussuka da za a ciwo makudan kuɗi ba kasafai kuke kiran ra'ayin al'umma ba, sai ku ce ai abu ne mai muhimmanci kawai nan da nan ku amince da shi. Shi abin da mai sako ya ce kenan.
Bari ka ji, ita majalisa kamar yadda yake cewa da ilimi abu ne da ya shafi hawa uku. Ita jin ra'ayin al'umma akwai wanda muke yin sa wanda ake ce masa public hearing. Akwai jin ra'ayin al'umma wanda muke yin sa wanda muke kiran masu wanda suka fannin da ya shafe su, wanda suke zuwa suke ba mu shawarwari a rubuce suke kawowa majalisar dokoki. Akwai kuma wanda mu a 'yan majalisa mu kanmu mu 40 da Allah ya ba mu wakilcin al'umma muke zama muke wanke kanmu hukunci. Shine tsarin da yake a cikin tsarin doka.
Kuma shi tsarin karɓo irin waɗannan bashi makudan kuɗaɗe baya buƙatar sai an tara jama'a din an ji ra'ayinsu?
Akan akwai tsari yanzu misali yanzu bashi da muka karɓo na yin gadar istacen da take damun al'umma ta harkar gadar Muhammadu Abubakar Muhammadu Buhari Interchange, wannan abu ne da ya shafi al'ummar da suke mu yan majalisa mu da hurumi mu zo mu ce a karɓo a warware. Yanzu wani abin da aka warware mutane suke shin albarka suke kaza. Ai shi harka na gwamnati akwai abin da yake faɗin cewa ba mu a majalisar dokokin jihar Kano idan akan harkar jin ra'ayin al'umma ne a muna ba zan iya ce maka mun samu kashi 100% ba, amma zan iya alwahin cewa kai 70% muna iyaka ƙoƙari a majalisar dokoki da suke tarayyar Najeriya akan jin ra'ayin al'umma akan abin da ya shafi al'umma jihar Kano.
To sako na gaba ne.
Issue da yake magana kuma doka, to ya je ya bincika, tunda na ji daɗi ya ce shi mai ilimi ne, ya je ya bincika, ya je ni na yi zagaye na yi zagaye Na haka na yi zagaye a ƙasashe da yawa, na ga yadda ake yi wa single kasuwa ma a yi mata doka.
Ya ce dai Kano akwai masu ilimi da yawa.
Kuma sannan na kuma abin da na faɗa cewa akwai kwamishina da yake kula da harkokin kasuwanci, akwai kuma suma doka ta shafi harkar kasuwanci da suke ƙarƙashin wannan kwamishina da yake kula da harkar kasuwanci a wannan jihar ta mai albarka. Na haka je bincika dokokin da suke jihar Kano, tun da ya ce harka ce ta masu ilimi.
To sako na gaba Nura.
To wannan yake ta ne babban bako, barka da zuwa. Babban bako yana magana da sai jama'a sun tallafa ilimi a shekara ta 2020. Gwamnati ta yi doka ta kafa hukuma mai suna KEDS wacce za ta riƙa tallafa ilimi da gyaran makarantu a jihar Kano da za a dinga yankar wani kaso daga kuɗin harajin jihar Kano. Har yanzu shiru, kuma ga makarantun duk suna ta lalacewa. Me da ka faɗa? Babu suna ga wanda ya da
To kaga kamar magana da nake faɗi yanzu, kana magana haraji a jihar Kano. Mu in kana so ka ga tashin hankalin ɗan Kano, ka ce to ya biya haraji. Yanzu ka ɗauka akan harajin nan da ake ta magana, daga ka zo an ce ga haraji da za a biya, za ka ji hadin da za a yi hisa kuɗin da ake samu da fasantatin da aka ce a yanka na yin wannan gyaran makarantu ana yanka, amma saboda harajin da ake tara a jihar Kano bai taka kara kare da zai iya warware wa'annan matsalolin da suke faruwa na harkar ilimi ba.
Kuma ba rashin gamsuwa daga al'umma ba ne cewar ba a amfani da kuɗaɗen da ake karɓa na harajin a hannunsu wajen yi musu hidima?
Ai ina son tabbatar ma jihar Kano a yanzu muna daga cikin tsarin da duk an karɓi haraji gashi ana ayyuka, manya-manyan ayyuka, akwai gunda suke ba da haraji.
Manyan ayyukan ai kun ce bashi kuka karɓo aka yi su.
Akwai ayyukan da muke ƙanana wanda inda ake samun haraji. Yanzu barkaji shi ba samun harajin nan fa dole ka zo ka fito da tsari. Akwai gunda suke ba da harajin nan sosai. In ka suka baka haraji, wata titin su ya lalace, za ka zo su ce in kana so su gaba da biyan haraji sai ka zo kai musu titin su ko kai musu drainage din da yake wannan unguwar. Kaga tunda a nan ake tara harajin nan, dole ka je kai musu wannan abin da ya shafe su don su ci gaba da ba da haraji. Magana ake ta gaskiya, ya kamata in magana haraji ne a ce fasanta inda ake samu na harajin baya isa a warware wancan harkar da ya shafi harkar ilimi.
To sako na gaba, Nura.
To wannan shi ne babban bako, barka da zuwa. Da fatan zai koma gida lafiya. Bayan haka ina neman dan majalisa yi wa al'umma bayani dalilan da suka duba wajen canja jami'ar Wudil suna da mayar da ita sunan Aliko Dangote. Sai ta biyu, sannan mun ji jihohi da yawa sun amince a bayar da hukumomin yancin gashi kai, amma babu jihar Kano a ciki. Sunansa Hassan Umar Wayo.
To dalilai da aka duba da yawa shine, na farko, mutum nan in ka je makarantar nan kaga gudunmuwar da ya bayar na gine-gine da kuma irin gudunmuwar da yake bayarwa domin a ci gaban wannan ilimi a wannan makaranta, da kuma yadda yake taririya da harkar ilimi a wannan makaranta, ya cancanta a canza sunan wannan makaranta a bashi domin ya ci gaba da ba da gudunmuwar da yake bayarwa na harkar ilimi a wannan faɗin jihar tamu mai albarka. Na haka shi abin da majalisa ce amfani da shi kenan. Kuma duk duniya ana irin wannan abu da ƙasashen mu na wanda yake ba da gudunmuwa kan abu, za ga wani sunansa ake saka akan titi ma, wani sunansa ake saka akan unguwanni dan a bayar. Magana kuma gyaran constitution, akwai abin da bai sani ba, akwai abin da ya shafi al'umma wanda ake muka zauna a the Speaker Forum da Majority Leader Forum na ƙasa, aka tattauna cewa akwai issue da ya shafi abin sa mu ma za mu amince saboda abu ne da yake na ci gaban al'umma, amma akwai tsari da muke so su 'yan majalisar tarayya su fito da shi, shine a ba mu dama kowace jiha ta 'yan sandan jihohinta. Wannan yana daga cikin abin da muka ba da sharuɗa cewa a sako su da kuma sauran kusan guda uku da muke so su ma a ƙaro wanda zai kawo gyaran abu, ba a daina abu tsugu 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 a yi shi lokaci guda a gama. Kuma kafin kare wannan gwamnatin tamu, insha Allah zai ji an yi fasin din wannan abubuwa da ake da shi. Kuma mu muna goyon bayan mu ga an baya wa ƙananan hukumomi gashin kansu a wannan majalisa tamu mai albarka.
To masha Allah, ban san menene muhimmin sako da zaka rufe mana da shi ba kafin mu yi sallama da masu sauraro, dan lokacin namu ya kusan karewa.
To muhimmin sako da nake son ba al'ummar jihar Kano shine ina kira ga al'ummar mu, especially masu harkar masu hannu da shuni, su fito su ba da gudunmuwa kan harkar ilimi a wannan faɗin jihar ta mai albarka. Kuma.
Kuma manya-manya masu kuɗin mu su koyi da Alhaji Aliko Dangote, inda yake ba da gudunmuwa harkar ilimi da harkar lafiya. To haka sama masu hannu da shuni mu na wannan jiha da kuma wanda suke da zuciya na ba da gudunmuwa kan harkar ilimi da harkar lafiya suke a wannan jiha tamu, ina kira al'umma su fito su bawa goyon bayan su da gudunmuwarsu domin ci gaba da harkar ilimi a wannan faɗin jiha tamu mai albarka. Sannan kuma ina kira ga al'umma su dinga yi majalisar dokokin jiha fatan alkhairi akan abubuwan da suke. Wani abun da wani yake yi magana kai bai san ma me ake a ciki ba, kuma yana ɗaukan mataki akan cewa majalisa kamar bata abu kaza da ya kamata, ya ringa bibiya ya san menene abin da ya kamata zai a yi. Kuma mu ƙofar mu kullum abu ya take na majalisar dokokin jihar Kano domin kare mutunci da daraja al'ummar jihar Kano da suka zaɓe mu a wannan zauren majalisa. Ina godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da wannan gidan rediyo ya ba mu da mu zo mu wannan takaitaccen hira, kuma ina godiya ƙwarai da yan uwana da suke wannan gida. Fatan alkhairi, Allah kuma mai da mu gidajen mu lafiya.
To amin ya hayyu qayyum. Ma sauraro, ai mana afuwa, iya sakonnin ku da za mu iya ɗauka kenan domin lokacin namu ya riga ya ƙare. Kun ji yadda tattaunawar ta ta kasance da shugaban masu rinjaye, wato majority leader, kuma wakilin karamar hukumar Warawa a zauren majalisar dokokin jihar Kano, wato Honorable Labaran Abdullah Madari, wanda muka haɗu muka yi duba ga batu na gyare-gyare da kuma sabbin dokoki da majalisar dokokin jihar Kano ta yi waɗanda suka shafi al'umma ta fuskar mulki da zamantakewa da ma sauran batutuwa da suka shafi aikin majalisar. Honorable, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya mayar da kai gida lafiya kai da dukkanin 'yan rakiyarka.
Alhamdulillah, muna godiya.
Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin, a madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da kuma injiniyoyinmu da suka kula da na'ura. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akan mutane.
Freedom Radio, mita 99.